أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Don Iyalanku, wanda ni Hamnatu Qasim Basawa Zaria nake gabatarwa. Wanda yau zauren namu muna tare da malamanmu ne dai da kuka san su. Malama Hassana Umar Basawa Zaria tare da Malama Basira Abubakar Basawa Zaria. Wanda yau insha Allahu za mu tattauna ne akan zamantakewa. Lura da yanayin yadda mata suke ƙorafi akan yanayin wasu mazan idan za su yanayin mazaje idan za su shigo gida. Yanda wasu mazan za ka ga a waje suna sakin fuska, amma idan za su shigo gida suna sai su ɗaura fuska. Malama, ko kina da abin cewa game da wannan yanayi da maza suke yi ma mata?
Wato da yawan magidanta gaskiya ba sa yin abin da ya kamata. Ta yaya wai ma kana zaune da matarka za a ce kana ɗaura fuska? Ta yaya to za ta so kusa da kai? Kuma dai an san zama na aure zama ne na tare, ku zauna tare, ku ci abinci tare, ku yi fira tare. To in ba ka sakin mata wannan fuskan, ai ba za ta zo inda take inda kake ba. Balantana har ta saki jiki da kai. Komai za ta yi ne tana jin tsoron ka, tana jira ka ce kit ta ruga da gudu saboda kawai tsaban ɗaura fuska.
Haka ne. Haka ne, wasu mazan haka zaki gani idan za su shigo gida, a maimakon su yi sallama sai su yi gyaran murya, wanda yin hakan kuma yakan tsorata matan sosai.
Ana Eh,
Da jin wannan gyaran murya sun san cewa fa to ga nan ya dawo ne. Kowa ya ta fara tattara ina ta ina ta, wanda ƙila daga ɗaya daga cikin su ma ƙila kwasan tuwo take yi, saboda tsaban firgici mai kamar ta zuba tuwon a cikin kula ta zuba a cikin kataranta.
eh,
To kin ga
Subhanallahi.
Kin ga ba lamari. Daga matan har iyayen, daga iyayen har yaran, gaba ɗaya an tsorata da shigowan.
ba lamari kuwa. An tsorata da shigowar shi shi mai gida kenan.
Wato malama, wannan misalin naki ma, kin ga tun a karin fari shi da zai fara da sallama wanda zai ƙara ya samu lada, ya samu addu'a, ya barta ya fara da gyaran murya.
Yawwa, ga haka ne.
Kin ga ya saki layi tun a nan.
Haka ne.
Sannan kuma ga ɗaura fuska wanda zai tsorata matan nashi da iyalan nashi.
Mata, haka ne, tabbas.
Da fatan magidanta za su daina wannan ɗabi'a ta yanda za su samu soyayya, tausayi, fahimtar juna a tsakaninsu da matansu har ma da 'ya'yayensu.
Haka ne.
Allah ya ba mu ikon gyarawa.
To haka ne. Kamar yanzu idan malama, kamar alal misali da namiji haka zaki gan shi ko da yaushe yana cikin ɗaura fuska. Shi dai baya sakin fuska kwata-kwatan shi a rayuwar shi na duniya. To ya za a yi kamar alal misali idan matsala ta same shi ma har matan nashi su sani, balantana 'ya'yan shi ma su ce wannan wane fa ƙila bayi da lafiya. To ya za a yi wannan su duba da wannan su gane?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai ina ganin malama wannan kawai sai dai tsakanin shi da abokan shi na dandali ko kuma dai abokan shi dai da suka shafe shi haka. Su ne ina ga za su iya sanin matsalan shi. Wataƙila a wurinsu yana sakin fuska, yayi raha, yayi dariyan shi yanda yake so.
Mm.
Shi cikin gidan ne yake wannan yanayin mara daɗi.
Mm.
Wanda shi a tunanin shi in yi wani sakin fuska ya musu wani raha da dariya, za su raina shi daga matan shi har iyalin shi na cikin gida, 'ya'yan shi.
Mm. Mm. Wanda ko malama ba hakan ba ne.
To amma ai ba hakan ba ne ba ko malama?
Mm.
An ce ana son magidanci a gidan shi ya kasance kamar yaro, amma idan ya fita waje sai ya kasance jarumi sarki kenan.
Sosai sosai.
Amma kuma
Ana cewa wane ne abokin yaro?
Eh.
Uban shi.
haka ne.
Idan uba yana sakin ma yaro fuska yana wasa da raha da yaro, shi kan shi yaro zai fahimci lallai babana fa yana so na.
Mm. Sosai.
Kin gani? An ce
Haka ne, idan kuma uba na ɗaure ma yaro za ki ga sai ga kamar
yaron tsoron
Kullum
takura yake shi.
shi yake
nisantan shi zai riƙa yi ma.
Haka ne tabbas, ko da yana da ma irin matsala haka da zai faɗa mishi ba zai zo ya ce baba gashi kaza kaza ba, ba zai same shi ba saboda wannan ɗaura fuska da yake yi mashi.
Eh. Mm. Mm.
gaba da shi da iyalan shi ba fahimtar juna a cikin gida.
Haka ne, haka ne.
Ga lamari babu daɗi kenan.
Kamar yadda Malama Basira ta yi mana bayani, Tom, zan ɗan ƙara wani abu. Idan ban manta ba, akwai matar da take koke game da halin mijinta, cewan mijinta ya kasance a waje tare da abokanin shi mai raha da murmushi. Amma kuma in ya dawo cikin gida sai ya fara kumbure-kumbure, yana murtuke fuska, shi irin ga babban nan. Bai gane cewa ko bai ɗaura fuskan nan ba, wannan matsayin nashi yana nan. Murmushin nashi ma shi zai ƙara sa a kambama shi, a ƙara bashi wannan matsayin nashi.
Tabbas.
Amma sai ya koma yana ɗaura fuska, wanda hakan bai dace ba, ba ma ɗabi'a ba ne mai kyau.
Haka ne.
Kin ga wannan shi ake kira wato wai shi mai fuskan saniya. Kin ga ai ba bai kamata ga ɗan adam yana wani abu.
Kuma haka ne, bai yi ba, ga inda ya kamata ya sakin ma ya yi ɗin bai yi ba, sai a waje da tabbas inda in yayi ɗin ma raini zai samu ƙila a can ɗin, ga inda in yayi ɗin zai samu lada a nan.
Yawwa, sai kuma a waje can da zai saki a arha, ga inda zai saki ya samu lada. Yawwa, dole ma zai zamana za a san labarin shi, ga yanda yake fa a cikin gida, amma dube shi a waje in ya fito kaman ba shi ba.
Haka ne.
To ni dai malama ina ganin rashin fahimtar rayuwa shi ke kawo a ce sakin fuska a cikin gida zai kawo maka raini, amma kuma ka je waje ka sake baki kai ta sakin surutu.
Mm. Wato malama, ai baki sani ba ne ma. Idan muka kalli abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ma manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, walau kunta fazzan galizal qalbi lanfaddu min haulik.
Sallallahu alaihi Allah su tabbata.
Da a ce manzon Allah ya kasance mai kausasshen hali, sannan kuma mai halaye dai wanda bai kamata ba.
Ba nagari ba haka bai kamata ba.
To mutanen da suke kewaye da shi za su dare su bar kusa da shi.
Tabbas.
Wannan kyawawan halin nashi da tausasan halin nashi da murmushi da kyawawan ɗabi'u shi ya sa mutane suke kewaye da shi a ko da yaushe.
Haka ne.
To ya kamata a yi mutane su yi koyi da wannan ɗabi'an. A duk inda mutum ya je aka ce yana da sakin fuska, yana da sauƙin hali, za ki ga mutane na son shi.
Tabbas mutane na son shi, kuma duk sa'ilin da za a zo a gan
To balantana a cikin gidan shi.
Ai kin ga an ce dama shimfiɗan fuska.
shi ya yi irin ta fi ta tabarma.
Ta fi ta tabarma.
Wataƙila da za ka shimfiɗa ma mutum tabarma ka ɗaure mai fuska, ba zai samu sukunin zama wato har ya
Har ya ce zai
Har ya ce
gabatar da abin da ya
sha ruwa ma a gidan.
tabbas.
kawo shi wannan guri ba.
Sosai.
To ya ga an ɗaure mashi fuska.
Idan ko ka saki mai fuska, ina ga ko baka ba shi guri ba,
Ko baka bashi gurin ko baka shimfiɗa mashi tabarma ba zai zauna.
Zai maka uzuri.
tabbas
Tabbas.
Zai ce bari in zauna ko a nan ne, ai ba komai. To amma kawai sai ki ga mutane wani lokacin sai dai kawai Allah ya ba mu ikon gyarawa.
zai iya.
To amin dai da albarkan Annabi. Haka ne. To. Yawwa malama, idan muka kalli wasu matan da zaki ga mazajensu sun rasu, amma sakamakon irin zaman da suka yi da mazajensu na jin daɗi da sakin fuska da walwala, sai ki ga ko da yaushe suna cikin begen waɗannan mazajen nasu. Wanda hakan yakan jawo musu tunanin cewa idan suka sake wani auren za su samu kaman waɗannan mazajen nasu. Wannan tunanin yakan sa suke ƙara zuƙe ma auren. Malama, me zaki ce game da irin waɗannan mataye da suke tunanin mazajensu?
Yauwa to malama, kin ga wannan yana sa mata cikin ruɗani na tunanin kamar yadda kika faɗa, tunanin wani irin miji za su aura. Kamar labarin wata mace da ta auri wani mutum, ya kasance mai sakin fuska ne, mai kyawawan ɗabi'u da halaye. Suna rayuwa a haka sai shi wannan bawan Allah ya rasu. Sai aka bijiro mata da ta auri wani mutum. Sai ta ce ita fa lallai mijinta bai rasu ba, domin kyawawan ɗabi'unsa da murmushi da halayensa na gari suna nan suna rayuwa tare da ita. To kin ga shi wannan sakin fuska dai da murmushi ɗin dai da ake magana a kai, shi ya kamata mazaje a ɗauka a rinƙa yi wa iyalai a cikin gida domin samun kusantuwa dai da iyalansu dai da
Kusanci tsakaninsu, musamman kin ga ga waɗannan ma mazajen nasu sun rasu, amma kuma har yanzu dai suna nan a cikin zuciyarsu ba su
a samu dai.
Sosai.
abin nan ba. Saɓanin a ce miji ko da yaushe yana sakin fuska, yana ɗaura fuska ne a gurin matayensu, to irin waɗannan ma ko da sun rasu ba cika damuwa matayen za su yi ba, saboda dama can babu fahimtar juna tsakaninsu.
Ba cika damuwa wasu za su yi da. Sosai. Ai wato malama, kamar yanda aka tambayi wani mutum mai hikima cewan yaya zan sanya ma matata farin ciki?
To ma
Sai yake cewa fuskan nan naka mai ɗauke da murmushi da kalamanka masu taushi za su sanya wa matarka farin ciki fiye da a ce an ba ta zinare da azurfa. Yanzu dai ku kalli girman zinare da azurfa wanda idan mutum ya same shi, ai ya haye.
Zai ji shi kamar Tabbas.
Yanda ake son a huta a samu arziki.
Haka ne malama.
To amma kuma ita idan har za ta kasance da miji baya sakin mata fuska, ba shi da kyawawan ɗabi'u, komin dukiyan shi ba za ta ji daɗi ba.
Tabbas.
To kin ga malama
To ai wani ma zai kasance yana da dukiyar ne, amma kuma ta gwammace ma ta auri talaka wanda zai zauna ya kula da ita akan
Sosai,
wannan tabbas.
mai kuɗin da zai abin nan.
sosai sosai. Ai, ai malama, idan ma aka ce miki tsakanin mata da miji ne, ba ma mata da miji ba, tsakanin maƙwabci da maƙwabci ko zamantakewa gida ɗaya an dai haɗu.
Kan mai kuɗin da zaki gani.
Mutum yana son wanda zai ga yana kyautata mashi, yana da sauƙin hali, yana da sakin fuska.
Haka ne.
Shi ke sanyawa a riƙa matsan shi ko da yaushe. Amma idan aka ce to tsakanin mace da namiji ba sakin fuska, ba kyawawan ɗabi'u, kullum cikin fushi da tsaurara abubuwa, za ki ga kullum matan cikin takura.
Haka ne.
Ba wani fahimta, ba ma ta yanda za a ce an samu fahimtar juna.
Ita kanta ma ba ta saki jiki da shi ba saboda za ta ga kamar ko me ta yi ne zai ce laifi ne.
Sai yauwa, ko me ta yi bai yi ba.
Ko me ta yi zai ce haka ne.
Sai dai kawai tai ta zama, na Hausawa sukan ce zaman haƙuri.
Shi ɗin ne. Haka ne kuwa.
Wanda kuma shi zaman aure ana yin shi ne don a samu natsuwa. To kuma ba
Haka ne.
Haka ne.
za a samu natsuwan nan ba sai an samu fahimtar juna, kusantan juna, tausaya ma juna da sauran abubuwa.
Haka ne. To masu kallon mu, lura da yanayin yadda lokaci ke hararen mu, za mu dakata a nan sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.